بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta yi daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2026. A ci gaba da bibiyan ma'anonin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Hausawa Road a unguwar Malali a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. A jiya mun shiga aya ta 6, wanda gaɓar ƙarshe ne ba mu taɓa ba sai muka tsaya, wanda Allah zai ƙara karanto aya ta shidan sai mu ci gaba insha Allah. Kafin nan, jiya bayan mun tashi karatu akwai takarda na tambaya da wata ta aiko ko wani ne ya ce, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, menene hukuncin wanda ya yi allura yana cikin azumi? Yaya azumin nashi, yana nan? Allah ya sa a tashi lafiya. To, kamar yadda malamai suka yi bayani dangane da babu laifi idan mutum yana azumi ya ɗan ji zazzaɓi ko ciwon kai ko abin da ya kama da haka wanda ya kai ga za a mai allura. Amma alluran kala biyu ne. Duk alluran da aka yi ma mutum wacce take a makwafin abinci wanda za ta ƙara mai ƙarfin jiki, to wannan allura tana karya azumi. Amma allurar da ba ta ɗauke da sinadari wanda yake serving as abinci a jikin mutum, to babu laifi idan an mishi, azumin shi na nan. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu cewa menene hukuncin tsofaffi da masu taɓin ƙwaƙwalwa? Shin ciyarwa za su ‘yan uwansu za su yi ko kuma babu? Eh, maganar tsofaffi Allah ya riga ya yi magana a kai cewa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda azumin ke wahalar da su, ba sa iyawa saboda tsufa ko wani lalura na rashin lafiyan da ba a fatan warkewan shi nan gaba, wanda an yi magani, an yi magani, abin ya gagara, bisa ga shawara na ƙwararren likita, to lallai ciyarwa kawai za su yi, an kulli yaumin miskinan, kullum a ci da miskini guda ɗaya. To shi wanda yake da taɓin ƙwaƙwalwa, shi dama ai babu hukunci a kan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ɗauki alƙaluman da suke rubuta zunubi ko lada ga mutane uku. Daga ciki shine na farko akwai ɗan ƙaramin yaro, hatta ya talima, har sai ya balaga. Sannan na biyu mai bacci, har sai ya farka daga baccinsa. Sai na uku shine mai taɓin hankali, wanda ba shi da hankali, to shi gaba ɗaya ba a rubuta masa komi har sai ya warke. To duba ga wannan, kaga wanda yake da taɓin ƙwaƙwalwa babu azumi ma a kan shi, shi ba ciyarwa, ba azumi, babu komi a kansa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أسكنوهن.
Liyunfiq ko liyunfiq dhu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Mun ji cewa Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wanda Allah ya bashi yalwa ya hore masa, to ya ciyar gwargwadon ni'imar da Allah ya yi mishi na arziki. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma ya kasance faƙiran, qad duyyika alaihi rizquhu, faƙiri ne shi bai da yalwa, to ya ciyar mimma a'tahu Allahu min rizqi, gwargwadon abin da Allah ya hore mishi, ala qadri malihi, gwargwadon dukiyar da Allah ya hore masa. To nan muka tsaya, za mu ci gaba. Malam ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ya ce bai ɗora ma wata rai abin da ya fi ƙarfinta face sama da abin da ya bata. Ai la yukallifu Allahu ahadan, Allah bai taɓa ɗora ma wani ba minan nafaqatil wajibati, dangane da ciyarwa na wajibi a ce dole sai ka yi, illa bi qadri ma a'tahu minar rizqi, face gwargwadon abin da Allah ya baka shi Allah zai ce ka yi. Domin Allah baya tsananta ma bayinsa ya sa su yi abin da ya fi ƙarfinsu, duk da Allah yana da iko da dama ya ce ka yi abin da ko ya fi ƙarfinka ne. To amma saboda sauƙi na shari'a musulunci, Allah baya ɗora wa mutum abin da ya fi ƙarfinsa. Ya ce kullun bi hasbi malihi, kowane mutum gwargwadon dukiyar da Allah ya bashi, min al-ghina wal faqri, wadata ne ko talauci, to ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya hore mishi. Fala yukallifu Allahu al-faqira, Allah baya ɗora ma faƙiri an yunfiqa mithla nafaqatil gani, a ce dole sai ka ciyar da iyalinka yadda mawadaci mai hali zai ciyar da iyalin shi. Qala ta'ala, Allah yake cewa a cikin suratul Baqara, la yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Ha, wannan ne na yanzu na Baqara wus'aha.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
A wannan sura ta Baqara aya ta 286, Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora ma wata rai abin da ya fi ƙarfinta face gwargwadon abin da take da dama wanda ya bata iko. Haka nan ake so ka yi daidai gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Sai malam ya ce afdalus sadaqati, to ga wata gaba, ya ce mafi falalan sadaka da mutum zai yi shine nafaqatul iyali, ciyar da iyalinsa. Ciyar da iyali sadaka ne, lada ne mai tarin yawa. Ya ce wa ajrun nafaqati alal ahli wal aulad. Za mu ji hadisai da suka bayani dangane da falalan ciyarwa da kuma kula da iyali da 'ya'ya. Malam ya ce laqad tazafaratil akhbari, haƙiƙa an samu hadisai da yawa anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga wurin manzon Allah tsiya da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi fadlin nafaqati ala zawjati wal iyal, dangane da falalan ciyar da mata da iyalinka, 'ya'yanka kenan, la siyamal banati, musamman ma 'ya'ya mata, domin shari'ar musulunci ta bai ma 'ya'ya mata priority sosai dangane da 'ya'ya maza. A dalilin haka kuwa, saboda sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi a zamanin jahiliya, mata sun kasance ba su da ƙima, ba su da daraja, ba su da wani abin value a ce ana ɗaukansu a matsayin suna da wani tasiri a cikin al'umma a lokacin. Kai hatta ma idan mutum ya mutu, matansa da 'ya'yansa ana ƙirga su ne a cikin me? A cikin properties, cikin chattels wanda ya bari na kayan gado. Babba dama a lokacin jahiliya shi ke danna ƙarami. To wanda ya kasance shi ne babba, shi ya gaji dukiyar, shi ya gaji wannan familin, to zai gaji hatta da iyayensa, har da wadda ta haife shi za su kasance a matsayin iyalinsa. Wanda kaga wannan maguzanci ne, wannan jakanci ne a ce ɗa ya gada har da uwarsa. Sannan Allah ya gaya mana ya ce wa idal mau'udatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah da yake yana son ya hana mutanen Makka wata muguwar ɗabi'a da suke da shi na birne 'ya'ya mata suna da rai. Allah ya ce to ita yarinyar da kuka kashe ta, kuka binne ta, to ranar lahira ita ma sai Allah ya tambaye ta, me kika yi ne aka kashe ki? To idan wacce ba san me ta yi ba aka kashe ta, to fa kaifa man qatalaha, yaya hukuncin wanda ya kashe ta? Allah ya ƙara gaya mana halin Larabawa a lokacin kafin zuwan musulunci, ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, a zamanin jahiliya kafin zuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka yi ma wani bushara cewa matarsa ta haihu, domin ɗa kyauta ne ko abin farin ciki ne, to idan aka musu bushara sai ya tambaya me aka haifa, sai a ce mai untha, mace aka samu. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Maimakon ya yi farin ciki sai ya ɓata rai, ya tarnake fuska, yana mai fushi. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi. Idan zai fita sai ya riƙa lambo, yana kirdado, bai san a haɗu da shi, saboda su a wurinsu baƙin ciki ne, abun kunya ne a ce an haifan maka ɗiya mace. Sai Allah ya ce ayumsiku ala hunin, yanzu zai riƙe wannan ɗiyar ce a matsayin shi yana ganin an wulaƙanta shi ko a wulaƙance, am yadsuhu fi turab, ko kuma zai je turbuɗe ta ne a cikin ƙasa. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun, tir da wannan ɗanyen hukunci da suke aikatawa. To shi yasa shari'a ta ba da kulawa. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka ce su matan ma suna cikin gado, za a ba su gado, za a ba su, ya ce lizzakari
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Allah ya ce idan an bar 'ya'ya mata gado, to lallai suna buƙatar su ma a ba su haƙƙi, haƙƙinsu ne a ba su kashi ɗaya, shi kuma namiji a ba shi kaso biyu. Idan kuma mata ne suka namiji ya mutu ya bar matan aure, za a ba ta kashi ɗaya cikin kashi huɗu na dukiyar da ya bari. Shari'ar musulunci ya kawo, ya dawo da martaban mata, ya ƙara musu ƙima da daraja. Malam ya ce famin zalika, daga cikin hadisan, ma rawahu Muslim, akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito shi a hadisi na 995, an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, marfu'an, har zuwa ga daga jingina hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarun anfaqtahu fi sabilillah, dinari kuɗin da ka cire ka ba da gudunmuwa wurin taimakon addinin Allah. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, sannan kuɗin da ka cire ka bayar dan ka ‘yanta bawa, ka ‘yanta wuya. Kaga ai taimakon addini ai abu ne mai daraja ko? ‘Yanta bawa ya zama ɗa abu ne mai daraja mai ƙima. Ya ce wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, da dinari kuɗin da ka ba da sadaka ka ba wani miskini mabuƙaci, shi ma ai kaga taimako ne, shi ma akwai lada. Sai ce wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, da kuɗin da ka kashe ka je ka yo cefane, ka siyo shinkafa, ka siyo manja, ka siyo duk abin da ya kamata a ci, ka bayar aka ci a gidanka, matarka ta ci, ‘ya'yanka suka ci, har maƙota ma suka ci. Sai ce a'zamuha ajran, duk cikin waɗannan ayyukan da ka yi, a ba da sadaka wurin taimakon addinin Allah, a ‘yanta wuya, a taimaki miskini, ka ciyar da iyalinka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowanne girman lada, alladhi anfaqtahu ala ahlika, shine wanda ka ciyar da iyalinka. Ashe duk magidanta ana son hidiman da suke ma iyalinsu su sa a ransu cewa suna ibada ne, lada ne mai tarin yawa. In ka cire azumi, wanda shine Allah bai ambaci ladan shi ba, ya ce sai ranar lahira zai ba mai azumi wannan lada. To babu abin da ya kai aure Da kula da haƙƙin auren, da ciyar da 'ya'ya, da tufatar da su, babu abin da ya kai shi lada. Domin ka sai ma ɗanka tufafi lada ne, ka kai shi makaranta lada ne, ka mai tarbiyya lada ne, matarka ka ci da ita lada ne, ka mata tufafi lada ne, ka ba ta wurin zama lada ne, ka kalle ta lada, ku yi soyayya lada, ka sai mata katin waya lada, tana kwance tana bacci a ɗakin mijinta lada. Babu abin da yake tafiya a banza. Shi yasa ba za ka taɓa haɗa wanda bai da mata da mai mata ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya fi kowa daraja a cikin ku shine wanda ya fi kowa yawan mata. Mai mace huɗu a daraja da fifiko da samun lada ya fi mai mata uku. Mai mata uku ya fi mai mace biyu. Mai mace biyu ya fi mai mace ɗaya. Shi kuma mai mace ɗaya ya fi wanda bai da aure. Amma Annabi sai ya tsaya kawai akan mai mata ɗaya, domin shi wanda bai da aure shi la mahalla lahu min al-i'rabi, shi gaba ɗaya ma shi bai san halin da yake ciki ba. Yana cikin da ai ba ruwa ba, yana cikin teku tsamo tsamo a tsakiyar teku. Ai ba maganar budurwa. Wani maganar budurwa? Ana maganar mata. Harkar budurwa da saurayi ba yaudara ba ce ma. Ana maganar mata malam, responsibility, ɗaukan ɗawainiya. Ai aure ba wasa ba ne. Shi yasa duk wanda aka ce an bashi wannan amanan ya ci, shari'a take ƙwanƙwasan shi. Daraja ne mai ƙima, mai daraja, amma mutum sai ya watsar da wannan darajar. Shi yasa duk yadda za ka yi, ka yi effort ɗinka, ka ga ƙoƙarin kana yin daidai gwargwado abin da Allah ya hore maka. Babu wani abin da yake tafiya a banza a iska. Hatta biyan NEPA bill lada ne, water board lada ne, ka sa mata data ta kalli wa'azi lada ne, ta sada zumunci lada ne. Babu wani abin da ke tafiya a iska, komi lada ne. Allah ya sa mu dace. To kaga nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fifita mai ciyar da iyali, shi yafi kowanne lada. To bari ku ji a mafhumul mukhalafa, a ka'idar shari'a, idan aka ce wannan abin ya fi lada, to idan kai saɓanin shi kuma me zai haifar? Ya fi zunubi. Da aka ce ya fi lada, to idan miji bai ɗaukan ɗawainiyar iyalansa, bai ci da su, ya saukar da duk wani haƙƙi da ke wuyansa, to ba ƙaramin zunubi ba ne ya ɗauko ma kanshi. Shi yasa muka faɗa jiya hadisi ingantacce, Annabi sassan ke cewa kafa bil mar'i ithman, babban laifi ne ga mutum an yi da yi a mimman ya ƙutu, ya riƙa ƙuntata ma wanda cin shi ke hannunsa, ya riƙa ƙuntata mishi, baya bashi kulawa, bai mai abin da ya dace gwargwadon iyawan shi. Allah bai ce sai ka yi yadda wancan yayi ba, amma an ce falyunfiqu mimma atahu Allah. Kowa an bashi dama yayi playing role din shi. Ba ki da gashin wance, karki kitsan wance. Ba ka da kuɗin da zaka iya ɗaukan ɗawainiyar alhaji wane, to ka yi iya gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Sannan akwai wani hadisi har ila yau inda Muslimin, a wurin Imamu Muslim, a hadisi na 994, wa gairuhu, da wani daga cikin marwaita hadisai, an Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam marfu'an, daga Sauban bararren bawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama marfu'an, ya ce afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala iyalihi. Mafificin daraja na kuɗi na dinarin da mutum ya kashe yake ciyarwa, to wanda ya fi shine wanda ya ciyar akan iyalinsa. Balle ga lokacin sallah ya matso ko, za a yi ɗinkin sallah, za a sai takalmin sallah, za a sai hulan sallah, za a yi abincin sallah, duk wani abu da ka sani babu abin da ke tafiya a banza. Sannan ba ku san wani abu ba, hatta da aka ce man aftara sa'iman ko, wanda ya ciyar da mai azumi yana da lada da ladan wanda ya ciyar. Kaga dai matarka ai azumi ta yi, kuma ciyarwar na wuyanka, kuma sai ka ciyar da ita buɗe baki, to duk ladan azumin da samu Allah sai ya baka. Idan 'ya'yanka 30 ne, duk kai ka ciyar da su suka yi buɗe baki, duk ladan azumin su sai an lafta maka. Shi wanda bai da mata ba, shi bai da wani lada, sai dai in yayi ƙoƙari Ya ciyar, shi ma ya haɗa abinci ya bada, maybe a cefanen gidan. To kaga ashe kai da baka da kuɗi, ai baka da mata, samari, yau sai ka ce ka ɗauki nauyin abincin gidanku gaba ɗaya. Yau buɗe bakin yau yana aljihunka. Kaga kai ma za ka samu ladan babanka, ko kuwa ka samu ladan mahaifiyarka, ka samu ladan ƙannanka. Sai ka fara training kafin Allah ya kawo maka naka. Ya ce wa dinarun yunfiquhu ala dabbatihi fi sabilillah, da kuma dinarin da mutum yake ciyarwa ga dabbansa dan yana horar da ita dangane da in za a je jihadi wurin ɗaukar kalmar Allah. To a nan wurin yanzu galibi ba faɗa ake ba, yaƙi ake akan dabbobi ba. To me zai shiga? Shine motarka, mashin ɗinka, kekenka da kake sa mai kake zuwa karantarwa islamiyya, kake sa mai kake zuwa da'awa. Kuka ware wata mota dan da'awa ko ake mata sabis, a sa mata mai, ai kaza ai kaza. To dukiyar da ake kashewa na horar da wannan motar ko wannan mashin ɗin shi ma ya shiga ciki. Ya ce wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, da dinarin da mutum kuma yake ciyarwa, yake ciyar da abokansa ko na kusa da shi dan Allah. Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba yace bada bil iyali, annabi sai ya fara fifita darajan kuɗin da ake kashewa da iyali. Yace thumma qala Abu Qilaba, sannan sai Abu Qilaba yace wa ayyu rajulun a'zamu ajran min rajulin yunfiqu ala iyalin saghirin yu'iffuhum Allah aw yanfa'uhum Allah bihi wa yughnihim. To wani lada ne yafi ladan da ya wuce a ce mutum ya ci da iyalinsa da 'yan ƙananan yaransa, wanda zai sa su kame, su samu lafiya, su bauta ma Allah, kuma su wadatu daga arzikin da Allah ya bashi? Babu abin da yafi wannan. Wa fi Sahih Bukhari, ya zo a cikin Sahih Bukhari a lamban hadisi na 1295. A Sahihu Muslim shi kuma ya zo a lamban hadisi na 1628. An Sa'ad ibn Abi Waqqas, daga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la, shine annabi ya ce mishi a hajjin bankwana da annabi ya je Makka, sai ya je wurin Sa'adu ya gaishe shi, bai da lafiya. Sai ya ce mishi wa innaka, ka sani ya kai Sa'adu, lan tunfiqa nafaqatan, babu wani abin da zaka ciyar ko mun kankantarsa, tabtaghi biha wajha Allah, wanda kayi wannan ne dan neman yardar Allah, illa ujirta alaiha, face Allah sai ya baka ladanta. Yace hatta ma taj'al fi imra'atika, ai fi famiha sadaqa, hatta abinda loma da zaka sa a bakin matarka shi ma sadaka ne. To da wannan hadisin sai wasu daga cikin masu son zuciya a cikin mata, sai Yahudawa suka ƙirƙiri wani abu cewa ai an ce abin da za ka sa a bakin matarka, wai ashe cewa aka kai za ka ɗauki abincin ka bata a baki. Babu wanda ya ce haka, ka bata abinci ta ci. Wannan suka ce yana nuna wato makura ne wurin soyayya a musulunci tsakanin miji da mata, ya ɗauki abinci ya sa a bakinta. Sai suka ce ai shari'a kawai ta ce ne ka kawo ni ka ciyar da ni, babu inda aka ce in ma wani katon banza abinci. Wannan fikirar ta yi yawo kwanakin baya sosai, kuma har yanzu akwai 'yan boko aƙida wanda ba san Allah ba, ba san annabi ba, su suna nan akan cewa ai shi aure union, eh dama union ne ai. To amma idan an zo union ɗin aure, kowa da inda yake playing role. Waye zai kama gida? Miji, shi aka sani. Eh, wa zai ciyar ya kawo abincin? To me yasa aka ce ci yana wuyan shi? Shine zai providing abincin ne. A ɗabi'atan yadda Allah ya halicci namiji da mace, waye ke dafa abinci? Mace ce, mace ce. Wannan ya kai ga zaka ga hatta mutane ma a al'adance ma a sauran ɗabi'u na wasu yarurruka, musamman mu a ƙasar Hausa, idan aka ga namiji na abinci yana saidawa, wa ake ɗaukan shi? Ɗan daudu. Ba kowa ke cin abincin ɗan daudu ba, duk da yake maza sun yi abinci. Akwai chef kala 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 wanda namiji ne ma ya fi wata mace ma iya abinci, tunda zuwa ake a koya. Amma a al'ada an sani cewa mace ita ke yin abinci.
Sai ka ji suna ta posting, ai babu inda aka ce in ci da wani ƙato. Sakariya kawai, wa ya gaya miki haka? To sai mu koma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya zo da musuluncin aiko. Duk abin da muke yi, Allah ya ce laqad kana lakum.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa lallai tabbas akwai kyakkyawan abun koyi dangane da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu an ce mu yi koyi da shi ne. Annabi bai da mata? Yana da su. Ya aure kusan sha wani abu. Ya mutu ya bar nawa? Nawa ya bari?
Tara
Tara ko 11?
11 ai na nagari ta rasu.
Nawa ya bari dai? Tara. A saurara. Eh? Kuma ai Annabi yana cin abinci ko? Dan cewa suka yi ma mali hazar rasulu ya akulu ta'ama.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا
Suka ce wai me ya wannan annabin yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa ya yi business. Ashe yana cin abinci. Eh? To wa ke mai abincin? Matan shi ke mai abinci. To idan kika ce ba za ki yi mijinki abinci ba, to kin sauka daga tsari na musulunci, daga tsarin sunnar Annabi, kin ɗauki tsarin sunnar Yahudawa, sunnan arna. Dan wannan ba musulunci ba ne ba, ba shi ba ne. A duk matan duniya, 'yan mata, wace ce tafi kowa daraja? Fatima, diyar manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, ita ce shugaban 'yan mata na gidan aljanna ma. Fatima, saboda ƙoƙari na aiki da take wurin kula da Aliyu da 'ya'yansa, har sai da hannunta ya kanta. Ta aika wurin Annabi cewa da Allah tana buƙatar a bata wata baiwa ta taimaka mata wurin kula wurin ayyukan gida, ayyuka sun mata yawa. Annabi da kanshi ya tashi ya je har gidan ya same su, har ya koya musu wani azkar, ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, wannan ya fi kaza daraja, kuma bai aika mata da wannan 'yar aikin ba. Sannan akwai wata mata ta kawo sadaka, sai Annabi ya ce a zati ba'alin anti, shin kina da miji ke wannan baiwa Allah? Ta ce kware kuwa ina da miji. Sai ce yaya alaƙar ki da mijinki? Ta ce ma aluhu illa ma ajistu, babu abin da na gagara yi mai sai dai abin da ya fi ƙarfi na. Sai ce to ki koma ki ci gaba da kulawa da shi, domin shi ne mabuɗin aljannarki, shi ne mabuɗin wutarki. Ku ji wannan fa, sahabiya ce. Ga Fatima ta nemi a bata 'yar aiki, Annabi ya hana. To yake uwar gida, ki sani wahalar da kike yi na abin da kike yi da abin da ya kama da haka na ciyar da 'ya'ya da miji da komi ba aikin banza bane, lada kike samu. Yanzu ba za ki haɗa ladanki ba da wacce take da 'yar aiki. Wanda take da 'yar aiki sai dai ta zauna hajiya babba kenan. Kasan su mata ko kullum suna son su nuna su suna son su nuna isa ne su. Eh, su komi sai dai a musu. Ita hatta a wurin ƙawayenta ma ita yanzu ita star ce. Eh, tana da 'yar aiki. Wata za ka gama 'yan aikinta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ba na ce ɗauko ɗan aiki laifi ba ne, ku gane da kyau, amma dai kula da miji bai kamata ki bar 'yar aiki wai ita ke gyara gadon mijinki ba. 'Yar aiki ke ci da ke yin abincin da mijinki zai ci. Na Malam Umar? So nawa ma aka yi haka? So nawa aka yi haka, 'yar aiki sai miji ya aure ta, ke kina nan baki iya abincin ba. Ai babu sakarya doluwa ita ce wacce wai take barin cikin mijinta, wai wata ne take yin abincin da wai mijinta ke ci.
Kuma ga wanda irin wannan kuma matan suna ɗaukar cin amana ne miki mutum.
A eh mana, a to ai menguwa dama ita mace ai ita ko ba ma 'yar aiki ka aura ba, ko wace ce ka auro ka ci amananta. To balle 'yar aiki, a wannan abin na musu ciwo. Ta ai ba laifin shi ba ne, ke kika kawo 'yar aikin ai, yaji kuma ta iya girki, ke kuma baki iya ba. So ya kamata mata mu canza wannan.
Ba an ce karki ɗauki irin aiki ba ne, amma dai ki sani duk wani abin da ya shafi mijinki, to ki tabbatar ke ce lamba one. Ba wata da ta isa ta zo ta tsaya wata na wa mijinki wani hidima. Sai ga tana can tana bacci fa, sai ta kira wance, je ki kai mu baban wani abinci. Kaji sakariya. Ita tana ganin burgewa ne da wayewa ko ba san cewa tana kashe kanta ba ne. Kuma hatta a zuciyar namijin ko wallahi tana diminishing ne. Kai bari ka ji, mata su sani, hatta idan miji ya dawo gida, wai ki ce ma ɗanki je ka ɗauko min babanka abinci, a kina kashe kanki ne a cikin zuciyar mijinki. Ko da 'ya'yan ki bar su, kowa haƙƙin kula da shi da mai komi bai wuyan kowa, naki ne. Kuma wannan ya fi faruwa ma idan misali ta san ba ita kaɗai ba ne, ya ce to ai ni ai ya ci amana ta, kai je kai babanku abinci. Kai, ni dai ban san yaushe maza za su daina cin amanan nan ba. Aya ce fa, aya ce ta sako daga saman bakwai, ta sako hannun ƙasa, tafiyan shekara kusan 3500, amma wai sun ɗauka wa cin amana ce. To in dai ƙarin aure cin amana ne, to wa ya sa ci amanan kenan? Ni dai ba bakina ba. Duk matar da ta ce in mijinta ya ƙara aure ya ci amanarta, to waye ya sa a ci amanan kenan? Dan shi mijin nan ne ai ba umarnin shi ba ko? Har ma ko aka ayan ne.
يا أيها الناس
Ba ruwana ba.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
Ita ce kuwa? Thank you da go. Ko ka ɗauko daga farko ne? To mu je, mu je, mu je, mu je.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. فإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
A taƙaice Allah ya ce ku auri mata biyu, uku, huɗu. In kuna tsoron ba ku iya adalci, to sai ku tsaya mu guda ɗaya ko abin da hannunku ya mallaka na bayi. To kaga yanzu wa ya ce a yi auren nan? To ashe duk matan da suke cewa in namiji ya ƙara aure ya ci amanarta, to ta yi a hankali, tana yi da Allah ne. Wallahi ba maganan wasa ba ne, ba maganan wasa ba ne. An sani cewa jarabawan da Allah ya yi ma mata a duniya shine wannan. Dan idan da za a nemi shawarar mata a cikin Qur'ani, wace aya ya kamata a canza ko a goge ko a share, to wannan aya ce. Kakaf Qur'ani wannan aya ce kadai mata ba su yarda da ita ba har yanzu. Ba wai sai ce a ni kaka haɗa da Allah. A'a, to idan har ba haka ba ne, ya zaka ce cin amana? Me cin amana ne? Wace amana ma tukuna aka ce?
Mutane mun sa kai a wajen.
Wai har ta ce Allah ya saka mu, ya saka miki? A eh, in kika yi haƙuri kika biyayya, zai saka miki da alkhairi. Ki jure da wannan. An sani akwai zafi, kishi akwai zafi, ko shakka babu. To ashe ba daɗi kenan sai ku riƙa haɗa Allah da wani. In yadda zaka gane Allah bai san shirka shine kwatankwacin wannan. Mace ba ta son a haɗa ta da wata ko? Shi ma namiji bai san shi kaɗai yana musharaka da wani wurin neman wata, ko ba haka ba ne? To ashe in kuna jin zafin wannan, to shi yasa shi ma Allah baya son shirka. Shi ya halicce ka, shi ya samar da kai, yake kula da kai, lafiyanka na hannunsa, cinka da sha da komi yana hannunsa. Amma wai sai ka shiga cikin damuwa da matsala, sai kuma ka tafi wurin wani wanda shi ma fa Allah ya halicce shi.
Da aljanin da ke ma bokan aiki, shi ma aljanin wa ya halicce shi? Allah. Wannan abin takaici ne. Tilka idan qismatun diza, wannan hukunci ne, kaso ne na zalunci. Ba a aji ƙwarya a gurbinta ba. In ka shiga matsala, kira Allah. Damuwa ne, gaya ma Allah. Aljani ko boka ba abin da za su iya maka face abin da Allah ya kaddara maka. Allah ya samu dace. Sannan Imam Bukhari ya rawaito hadisi ya ila yau a lamban hadisi na 55, Imam Muslim ya rawaito a lamba na 1002 daga Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsiyar amincin Allah sabata a gare shi ya ce: idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan wa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa. Idan mai gida ya ciyar da iyalinsa da abinci da duk abin da ya kamata ya ciyar da su, ya yi providing wannan abin, a zuciyar shi yana mai kudircewa ya yi ibada, yana fatan samun lada, to ta kasance sadaka a gare shi. Allah zai ba shi lada duk wanda ya ci wannan abin. Kai, har in magen gidanku an yi abinci an rage ta ci, sai mai gida ya samu lada. Kai, bera ma ya biyo cikin dare ya yi buruntu, ya je kicin ya ɗauke nama ko ya fasa abinci ya ci, sai Allah ya baka lada. Me yasa aka ce duk wanda ya shuka bishiya ko ya yi noma ko abin da ya kama da haka, duk tsuntsun da zai zo ya tsakuli wannan noman abincin, kana da lada. Duk wanda zai zo ya zauna a wannan bishiyan ya sha inuwa, kana da lada. Duk wani abin da zai amfana, mutum ne ko ba mutum ba, aljani ne ko ba aljani ba, dabba ce, kowane irin abu ne, in dai ya ci a dalilin wannan aikin naka, kana da lada. Wa fi sahihaini aidan, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, a Bukhari lamba na 1442, a Muslim kuma lamba na 1010, daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah iya da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: ma min yaumin, babu wani yinin da za a waye gari, kullum haka yake faruwa, yusbihu al-ibadu fihi, wanda bayi za su waye gari a cikinsa, illa malakani yanzilan, face mala'iku biyu, su aikinsu kawai da suke kenan wanda Allah ya halicce su akai, suna sakkowa duniya. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su addu'a yake yana: Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allah duk wanda yake ciyarwa kamar mai da abin da ya ciyar. Wa yaqulu al-akharu, shi kuma ɗayan zai riƙa cewa: Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk wanda ka bashi dukiya yake rowa, bai saki, bai ciyarwa, bai taimako, ka sanya ma dukiyar asara, ka cire albarkan dukiyar, talaf. To kaga ashe mai gida ya sani duk abin da ya ciyar, Allah ya ce ma anfaqtu, ayat da ce wa huwa yukhlifu.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Min shay'in, na'am. Allah ya ce babu wani abin da za ku ciyar ko mun kankantarsa, fa huwa yukhlifuhu, shine zai mayar muku da abin da kuka ciyar. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim har ila yau, a lamban hadisi na Bukhari 1418, a lamban Muslim 2629, daga Aisha ta, Allah ya ƙara mata yadda. Aisha ta ce: dakhalat alayya mar'atun, wata mata ce ta zo gidan Aisha, wa ma'aha ibnatani, a tare da ita akwai 'yan mata biyu, tas'alu, wanda take tambayar da Allah Aisha ta taimaka mata da abinci in akwai. Yace: falam tajid indi shay'an ghaira tamratin wahidatin, ni kuma a lokacin da ta zo babu wani abu a cikin gidan nawa sai dabino guda ɗaya. Fa ataituha, sai na bata wannan dabinon. Ita kuma saboda uwar ba kanta ma take ji ba, ƴaƴan su samu su ci, domin damuwar iyaye kullum su za su iya enduring, su haƙura su kwana ba su ci ba, amma ƴaƴan su samu su ci. Shi yasa yake daga cikin babban zunubi in ka saba ma iyayenka, domin iyayenka sun yi sacrifice saboda kai. An yi samu lokuta da yawa wanda suna shiga yanayin jarabawar rayuwa babu, amma sai sun san ya za su yi kukuci su kuma su haƙura. Amma yau kai ne ka girma, ka waye gari, ka yi ƙarfi, ka wadata, amma su za ka wulaƙanta. Babu kyau. Shi sa ya kasance daga cikin min akbaril kaba'ir uququl walidai. Wannan baiwa Allah sai faƙasamata, sai ta raba wannan dabinin guda biyu, ta ba ma ɗayan ɓari ɗaya, ta ba ma ɗayan ɓari ɗaya. Walam ta'kul minha, Aisha ta ce tana kallanta, ita ba ci wannan dabinon ba. Thumma qamat fa kharajat, ta tashi ta tafi, ta ce ta gode. Fa dakala annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama alaina, Aisha ce ba a jima ba sai ga Annabi ya shigo. Fa akhbartuhu, sai na bashi labarin abin da na gani wanda ya burge ni. Faqala, sai Annabi ya ce, man butuliya bi min hazihi albanati, duk wanda Allah ya jarabce shi da 'ya'ya mata biyu, fa ahsana ilaihinna, ya kyautata musu, ya kula da su, kunna lahu sitran minan nari, waɗannan 'ya'ya matan za su kasance shinge, kariya daga shiga wuta ga shi wannan uwar ko uban. Kaga wannan sai ya ƙara fitar da mai darajar 'ya'ya mata. Shi yasa duk Yahudawan da suke cewa wai mata suna danna maza, 'yancin mata, kun san haka ake ko kare haƙƙin mata, wai wane ne wai ya ba wa mace haƙƙi? Da Allah zo a gaya mana. A duniya babu wanda ya ci mutuncin mace irin ma ba Yahudi. Annabi yake cewa fa su Yahudawa da Nasara, in mace ma tana jinin haila ba, fitar da ita suke daga cikin gidansu, sai su yi mata wani wuri can daban ta zauna har sai ta gama wannan jinin. Banda ma wancan kama karya da suke musu, abin ne ta daranta a sa ta cikin kayan gado, ba sa rigadin mace a kowane iri, kowane irin abu. Musulunci ya zo ya kawo musu daraja. Wai kuma yanzu wai su ne suke dawowa suke nuna wa mata musulmai cewa wai musulunci wai ya danna haƙƙinku, ya kamata a ba su dama su fita su ma su yi gogayya da maza. Har ma ake cewa wai whatever man can do, woman can do even better. Akwai inda ba ta iyawa wallahi. Bari ku ji wani abu. Namiji ko garkuwa ne ga mace, amma ba za ta taɓa ganewa ba. Namiji ko da bai da arziki, garkuwa ne da kariya ga iyalinsa, amma mace ba ta gane haka sai ran da aka ce ya mutu. Ranan da mai gida ya mutu, to daga nan za ta gane amfanin shi ko rashin amfanin shi, ko mun talaucinsa kuwa. Bari ka ji, yau da za a waye gari a ce mace ke ki fita ki je ki nemo, ki ciyar, ki shayar, ki tufatar da mijinki da 'ya'yan, shi ya zauna gida ya share share, ta dafa abinci, ya wanke wanke, waye zai iya? Wallahi ba ta iya ba. Za ta ce barin din ya mata yawa. Shi ma in ya zauna a gida, wallahi ba zai iya zaman gida ba. Shi sa Allah ya ce inna sa'ayakum la shatta. Namiji in za a killace shi a ɗaki, a bar shi a gida, I providing duk wani abin jin daɗin rayuwa, ko a ce dai kada ya fita ko ƙofar gida ya yi wata guda, wallahi ba zai iya ba, ramewa zai yi. Malam, ina gaya maka wannan. Eh, house arrest, in ba house arrest, ramewa zai yi, saboda shi yadda Allah ya yi shi, shi ba mai zama wuri ɗaya ba ne. Amma mace za a bar ta a gida ta yi sati guda bata fita ba, kuma hankalinta kwance, sai dai kaga tana mulmulewa, tana fresh. Ko ba haka ba ne ba? To mu daina yaudaran kanmu bayan Allah. Duk abin da aka ce Allah ne ya ce, wai waye halicci mutum da waye ya halicci namiji da mace ne? Ha, to shi da ya halicce ki ya halicce ni, sai ya ce ga abin da ya dace da ni, ga abin da ya dace da ke. To yanzu akwai wani mahaluki a bayan ƙasa da zai zo ya nuna cewa wai a'a, ga abin da ya fi dacewa da kai? Babu shi ba. In ka bi abin wancan din wanda ba na Allah ba, wallahi sai ka wahala, kuma dole ka dawo kan na Allah. Shi sa mu daina yaudarin kanmu. Mata, kada a ruɗe ku. Babu addinin da ya ba ku daraja da kima irin wallahi addinin Musulunci. A daina yaudaran ku wai ku fito ku yi kafaɗa kafaɗa da maza, kafaɗa kafaɗa. Allah ya samu dace. Wa fi Muslimin, ya zo a cikin Sahihu Muslim a lamban hadisi na 2630 daga Aisha ha ila yau, Allah ya kara mata yadda. Nan kuma Aisha ta kara cewa ja'at miskinatun, wata miskiniya ta zo gidan Aisha banda wancan ta farko. Ita ma ta hamilu bintaini, ta zo da mata biyu, duk da yake wasu sun ce ruwayar wancan ita ce wannan. Fa'at amatha thalatha tamratin, amma sun sha bamban, wancan daban, wannan daban. Wannan Aisha sai ta ba su dabino guda uku. Fa'atat kulla wahidatin minhuma tamratan, da aka ba wa uwar yaran dabino uku, sai ta ba ma wannan yarinyar ɗaya, ta ba ma wannan ɗaya, sai ita ma ta riƙe ɗaya. Wa rafa'at ila fiha tamratan lita'kulaha, bayan sun gama cin nasu yaran, uwar ta ɗauko nata za ta ci. Fastada'amatha ibnataha, kawai sai suka fara gogoriyo, suna son kuma su ci na maman ma. Hasa haka yaro yake. Yaro ko ya ci abinci, in baban shi ya dawo, shi dai so yake ci da baban shi. To haka yara suke.
Fashaqqat tamratu allati kanat turidu an ta'kulaha bainahuma, sai ta haƙura duk da sun ci nasu ba, sai ta raba wannan dabinan gida biyu wanda ta yi niyyar ta ci nata, ta ƙara ma ɗiyar ɗaya, ta ƙara ma ɗiyar ɗaya. Fa a'jabani sha'anuha, Aisha ta ce sai wannan al'amarin ya ƙara burge ni. Fa zakartu alladhi sana'at li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai na gaya ma annabi abin da wannan baiwa Allah ta yi ya burge ni. Faqala, sai annabi ya ce inna Allah qad awjaba laha biha aljanna, lallai Allah ya tabbatar ma wannan matar wannan aikin da ta yi, tana ƙoƙarin kulawa da 'ya'ya mata biyu, Allah ya tabbatar mata aljanna. Wa a'at au a'taqa biha minan nari, ko kuma cewa yi Allah ya ‘yantar da wannan baiwa Allah daga gidan wuta. Kaga da abu ɗaya ne, idan an ‘yantar da ita daga shiga wuta, ina za ta? Aljanna. Shi sa a wani hadisin ma ya ce man ala jariyataini, duk wanda ya kula da ‘yan mata biyu hatta tabluga, har suka kai munzalin balaga, ya aurar da su, to sakamakon shi aljanna. Kun san dalili? Saboda kula da ɗiya mace yana da wahala, ba kamar namiji ba ne ba. Shi namiji yanzu kawai da an sai mai yadi ɗaya da rabi aka maka mai, aka ɗan goge kawai, shikenan. Amma mace a su ƴan ƙyale-ƙyale ne, sai an sai mata kaza, za a sai mata bead, za a sai mata ɗan kunne, za a sai mata kaza, za a je a wanke gashi, za a yi lalle, za ga ita harkar ta ita gaba ɗaya cin kuɗi ne. Shi za kula da 'ya'ya mata ya fi wahala saboda me? Samar ɗa namiji. Sai ya ce gaba ƙarshe ta ayar, sai ce sayaj'al Allahu ba'da usrin yusra, da sannu Allah zai sanya bayan tsanani ya zama an samu sauƙi. Ya ku mazaje, duk halin da kuke ciki ku yi haƙuri, in Allah ya yarda bayan tsanani akwai sauƙi. Ai sai ya Allahu lil faqiri, Allah zai sanya ma talaka ba'da al faqri, bayan talaucinsa, wa shiddati wa dhiqi, tsananin rayuwa da yake ciki, Allah zai sanya mishi ghinan wa rakha'an wa sa'atan. Da ikon Allah za a waye gari wata rana Allah zai azurta ka, dan ba kullum ake tafiya cikin talauci ba. Yau ne da daɗi, gobe ba daɗi, haka yake. Kuma haka rayuwa, babu wanda zai ce rayuwa ta mai 100% kullum har ya mutu, babu shi. Shi sa Allah yake cewa a cikin suratul Baqara, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, kullun shaydan ne yake in zaka cire ka ciyar, in zaka yi taimako, in zaka ba wani, sai shaydan ya riƙa tara maka, kai Alhaji akwai matsaloli a gaban ka ba. In sarkan 1000 zaka bayar, wallahi sai ka yi da gaske kafin zaka iya cirewa ka sa wannan kuɗin. Shaidan sai ya nuna maka kai akwai matsalolin kusan 3000 ba. Kawai dai duk da dai ka iya bara ko naira 100 ko 200 ne. To zai ta nuna maka cewa kai akwai matsala ba, shine ke mana burin talauci. Amma wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah shi kuma yana mana alƙawarin gafara da falala daga duk wanda ya ciyar, ga duk wanda ya taimaki wani. Wallahu wasi'un alim. Allah mawadaci ne kuma Allah masani ne. A wata ayar kuma a cikin suratul Sharh ya ce fa inna ma'al usri.
فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا.
Allah ya ce lallai tare da duk wani tsanani to akwai sauƙi. Ya sake maimaitawa kuma tare da tsanani fa akwai sauƙi. To za mu dakata nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ji akwai asbabul lati tu'inu ala taysiril umur. Akwai wasu abubuwa da in ka kiyaye su, tunda Allah ya ce sai ya Allahu ba'da usrin yusra, to akwai wasu ka'idoji, wasu abubuwan da in ka kiyaye su ko to Allah zai sauwaƙe al'amuranka. Ka'idoji ne in ka sauka a kansu to zaka ga matsala kuwa insha Allah ta'ala. Da fatan Allah ya samu dace. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu ikon aiki da shi, wanda ne kuskure kuma ka yafe, ka cire shi daga cikin zukatanmu. Dukkaninmu da bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Wanda suke bukatan addu'o'i suna nan sun aiko a sa su cikin addu'a, dukkan su Allah ka san su, ka san bukatun kowa, da mu da muke zaune a wannan wuri, da wanda za ma su kalli wannan karatu, Allah ka san bukatun kowa, Allah ka biya masa. Allah ka san matsalolin kowa, Allah ka warware mana. Duk wanda yake cikin kunci Allah ka buɗa masa, wanda yake cikin wadata ka ƙara mishi wadata mai albarka, wanda ba su da lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya kuma ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon yi maka ibada da lafiyar da ka ba mu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Adam har izuwa yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma in namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Allah ya sa muna cikin wanda za mu dace da daren Lailatul Qadri. Allah, muna roƙonka, Allah ka kaddara muna cikin wanda za mu ga ƙarshen wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan ibadu da muke yi, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka ƙara ma ƙasar mu zaman lafiya. Shugabanninmu, Allah ka yi riko da hannunsu, ka yi riko da abin da kake so ka yadda da shi. Allah, duk wanda ba su tausayin mu, Allah ka sa musu tausayin mu. Allah, muna roƙonka, zaɓe da ke tunkarar ƙasar mu Najeriya kuma ya sa a mu zaɓe lafiya, mu zaɓi shugabanni na gari. Allah, muna roƙonka, wanda suke neman aure babu, Allah ka ba su mata na gari. Mata da suke neman maza babu, Allah ka ba su maza na gari. Masu iyalai kuma, Allah ka ƙara mana buɗi, ka ƙara hore mana abin za mu ɗauki nauyin iyalanmu. Wanda suke taimaka masu buɗe baki da wanda suke ciyar da bayan Allah, dukkan su Allah ka mayar musu da abin da suka ciyar, ka sa ma dukiyarsu albarka, ka ƙara musu albarka, ka sa sanadiyyan wannan aiki shiga gidan aljanna da mu baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'ash shahidin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu mi'ad. Allahumma anta amartana bi du'aika ووعدتنا بالإجابة فقد دعوناك كما أمرتنا. اللهم أجبنا كما وعدتنا، اللهم أجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.